Na buɗe zaman nake jin da wannan ayar, kamar tana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu kathiran qad dhallu min qablu wa adallu kathiran wa dhallu an sawa'is sabil. Ya ko inda na yi imani a sakwatance kenan ko? Ya ko inda suka yi imani, kada ku wuce iyaka, shine gulo. Kada ku wuce gona da iri a cikin addinin ku ba gaskiya ba, da wani gaskiya. Kuma kakku bibiyi la tattabi'u, kuma kakku bibiyi waɗansu mutane, sai ya siffata waɗansu mutane don wala tattabi'u, kakku bibiyi soyace-soyacen rayukan waɗansu mutane. To lura sosai ku ji, wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kuma kada ku bibiyi soyace-soyacen rayukan waɗansu mutane wanda zai bayanin su. Qad dallu min qablu, sun riga sun ɓace aboku ne, sun riga sun ɓace tun da farko. Wa adallu kathiran, kuma sun ɓatar, af'alu tafdhil yanzu, dallu wa adallu, wa adallu kathiran, kuma sun ɓatar da da yawa da wannan sauran nasu. Wa dallu, kuma sun ɓace ɓacewa ta biyu, an sawa sabil, daga barin hanya madaidaiciya, saboda wancan ɓatar ta farko da kuma ɓatarwar. Kun lura? Al'alama Tabataba'i, in Allah ya sa na ga ayar ta buɗe, ta zo min, na zo na tuno da wancan da suke bai kara ya manta aya. Kun lura abin da nake so in ce? Cewa al'alama Tabataba'i lokacin da ya zo yana sharhin wannan ayar a Ma'ida zahiran Ma'ida nan wurin. Ku saurara sosai ku ji ina kawo wurin. Ba wani bayani mai yawa, akwai abin da nake so in kai ya zuwa gare shi wanda yake shi yana da muhimmanci sosai. Qul ya ahlal kitab, wannan umarni ne ga manzon Allah alaihi afdalu salawatu musallin, kace ya kuma zowa littafi, la taghlu fi dinikum ghayra al-haq, kada ku wuce gona da iri, kada ku wuce iyaka a cikin addinin ku sabanin gaskiya. Yace khitabun akhar lin nabi, wannan wani khitabi ne daban kuma banda sauran wanda suka zo a cikin surar, ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi amrihi, wanda yake umarta shi an yad'uwa ahlal kitab ila adamil ghuluwi fi dinihim, cewa ya kirayi ahlul kitab mazuwa littafi ya zuwa ga rashin shishigi da wuce gona da iri da tsallake iyaka a cikin addininsu. Kar ku wuce iyaka, wannan ka ɗabbaka a kan ga cikin al'ummar musulmi ke son ce kar su wuce iyaka a cikin addininsu. Wa ahlul kitab, to su kuma ahlul kitab din, wa khassa an nasara, musamman ma nasara, ahlul kitab sune yahud da nasara, to musamman gabaki ɗayan su, musamman nasara, mubtaluna bidhalika, su an fitine su da shishigi har su ce ma mutum Allah. Kun gane abin da nake nufi? Su ma yahudu haka suna cewa Uzairu, suna cewa ibnullah, amma ya fi bayyana a ina? A nasara, a nasara.
Alhalin Isa alayhi salam kiri-kiri ya kira ya ce Allah ubangijin shi ne ubangijin su, ubangijin shi ubangijin su. Wal ghali, abinda ake ce ma al ghali shine al mutajawizu anil haddi bil ifrat, shine wanda ya wuce iyaka ta hanyar shishigi. An lura? Wa yuqabiluhu, wanda yake muqabalan ghali, alqali, shine ake ce mashi kuma alqali, qali ba qadi ba da tal da tad, qali da lam fi taraf at-tafrid, shi kuma ta ɗaya ɓangaren kuma shi alqali shi kuma ya takaita, shi kuma alghali yayi me ya wuce. Wa zahiru to sai ya ce kasi gulo a cikin addininsu ba da gaskiya, sai wala tattabi'u ahwa qaumin, kuma kakku bibiyi, kada ku ci gaba da bi. Tattabi'u wato kakku ci gaba da bi, kada ku yi tabi, kakku bibiyi soyace soyacen rayukan waɗansu mutane. Wala tattabi'u ahwa qaumin qad dhallu, wa'inda sun riga sun bata min qablu tun daga farko, wa adallu kathiran, kuma sun batar da da yawa, wa dhallu an sawa'is sabil, kuma sun bace daga madaidaiciyar hanya. Zahiru siyaq anna al-murad bi haula al-qaum, zahirin siyaki in ka ɗauka ayoyin da suka zo gabanin wannan ka hada zahirin korowan ayoyi a Ma'ida shine cewa abinda ake nufi da waɗannan mutanen alladhina nuhu an ittiba'i awaihim, wa'anda aka hana a bibiyi soyace soyacen rayukansu, hum almutabawwi'una almuta'una fi ara'ihim, su ne wa'annan wanda suka baza tasirinsu, wa'anda ake masu ta'a in suka ba da umarni. Kuna jina sosai? Masu faɗa aji shi ne Allah yake hana a bi su, ba duka nasara ko duka yahudu ba, a masu faɗa aji, masu faɗa aji a cikinsu. An lura? Wa awamirihim fa yakunu dalaluhum, to da ya ce qad dallu, yanzu ya fassara qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil. Shi nake son bayana nan. Me ma'anan dallu? Adallu, dallu. Kun lura? Fa yakunu dalaluhum limakan iltizamihim bi ara'ihim. Abinda ake nufi da cewa sun ɓace shine saboda sun riƙe, sun yi riko kankamo da ra'ayoyinsu maimakon bin addinin Allah. Wannan shine me ɓatassu dan akan kansu su ɓatattu ne, saboda me sun riƙe ra'ayoyinsu. Kun lura? Wa idlaluhum, ɓatarwarsu, ko me suke ce sun ɓatar? Wa idlaluhum kathiran, to sai ya zama ɓatarwarsu da aka ce sun ɓatar da da yawa, huwa tiba'u ghairihim lahum, shine bibiyar da wasunsu suke masu, aka sun ɓatar da su. An lura? Wa dalaluhum an sawa'is sabil, to bata ta biyu din kuma bacewar da suke daga tafarki, daga madaidaicin tafarki, shine mai huwal mutahassilu lahum, shine menene shine tattaruwar, shine mutahassil, shine sakamakon abin da ya same su na me wannan ɓacewarsu daga tafarkin. Me yasa muka ce sun ɓace? Na farko mun ce sun ɓace saboda sun riƙe ra'ayoyinsu. Na biyu sun ɓatar. To wayannan guda biyun me suka haifar masu? Ɓacewarsu da ɓatarwarsu ɗin me suka haifar? To shine wannan ɓacewa ta biyun, ɓacewa daga hanya madaidaiciya. Sai ya zama sun ɓace daga hanya madaidaiciya. Shine almutahassilu, shine a sakamakon abin da ya faru gare su.
Min dalalihim wa idlalihim, sakamakon albarkacin batar da suka yi daga asali da kuma batarwar da suka yi. Kun lura? Wa huwa dalalun ala dalala, wato kenan bata akan bata, shine bata akan bata. A ce kakku bi irin wa'annan mutanen. Kun gane ni sosai? Yanzu na tuno da wannan. Na Ban ji ba.
Ya manta aya, ya karanta aya. Ya manta aya.
Oh, ya manta ya karanta aya. Kana so ka yi miza. Allura. Ko kana so ka tuna mani? Yana zaman da wayo, yana so tuna mani inda na tsaya ne. Kun gani? To in suka rasa abin da za su yi, shine nake cewa mu abin da suke aka yi din bai shafe mu ba. Shine abin da muka karanta yanzu. Ma indi ma tasta'jiluna bihi. Abin da kuke gaggawan wai ya zo ɗin nan, inda gaske kuke yi to kaza ya faru mana, Allah ya sauko da kaza, ka ba mu da wannan. Inni ala bayyinati min rabbi wa kadzabtum bihi. Mu ga akan abin da muke akai daga Ubangijinmu, ko kuma kun ce ba haka ba, kun ce naku ran san ranku za ku bi, abin da malamin ku ya ga muku haka za ku. Kaga yan haɗe jannan ba su baka tausayi ba. Na gani ya zuwa ga wannan wurin, to na ga to har na kai nan wurin ban ga abin da ka ce din ba, to sai na bari, tunda na kai inda yake cewa yana so ya saurara daga wurinsu. To kaga ya saurara daga wurinsu ba zai zama abin da kake bani yana wurin ba. Kila ban sani bayan nan ne. Ok, to kaga sai ban bi ba, to zan koma yin bi na kawai zan bi insha Allah. Ka yadda na ga na ji inda kace ba su baka tausayi ba lokacin da ya ce to yanzu wane ne, bayan ya yi shawara da mutane, to yanzu an tsaya akan cewa wane ya kamata ya ci gaba da jagorantar, ya ci gaba da jagorantar haɗa yanzu, sai ya ce sam'an wa ta'atan. Kun kalla? Kila ba ku kalla ba. Ya ce sam'an, da aka ce magana ya jawabi, shi jawabin karɓa, ya ce sam'an wa ta'atan. To mu ga abin da muka ce haka muke ganin Allah ya faɗi, kun ce a'a. San ranku da san ran shugabanku shi za a bi. In kun ce akan gaskiya kuke to kaza ya faru. A Allah ba mu da wannan. Kun gane abin da nake nufi? Wannan ku bari ranar alkiyama yaqdi bainakum yawmal qiyamati fi ma kuntum fihi. Mu haka mantiq ɗinmu shine wannan. Wannan ra'ayinmu ko ga ra'ayinku, ba mu ce za mu yanka ku ba. Hukunci yana hannun wa? Ma indi ma tasta'jiluna bihi. Banda abin da kuke gaggauta wata aya, kuna son aya ta sauko ta nuna cewa mu abin da muka ce shine gaskiya akan ku, babu wannan. Wannan abin da kuke isti'jalin shi dan ba mu da. Inal hukmu illa, ba hukunci sai ga Allah. Ya qussul haqqa, yana kissanta gaskiya, an yi faɗi yana gaskiya. Qawlul haqq wa huwa khairul fasilin, kuma shine mafificin masu raba gardama. Ku bari mu je. Amma da a ce yana hannunmu ne, da kuke gani, kullu anna indi ma tasta'jiluna bihi. Ba inda Allah, inda mu ne, kaga mu za mu riga, mu ba ruwan mu, ba za mu jira irin daure Allah ta hakurin Allah ba ko? Inda al'amarin na hannunmu ne, da an gama ko ba gama ba? Laqudiya al'amru baini wa bainakum. Inda a ce abin da kuke neman gaggautowan shi dan yana wurina ne, yana inda ni ne, ai da al'amari da an yanke hukunci al'amari tsakanina da ku. Allah shi yafi sanin azzalimai. Kaga har yanzu komawa ga Allah, mu abin da muke ce ne ku a koma Allah ne zai yi, Allah zai yi, Allah zai yi. Ba mu cewa ka saba mana kaza zai ba wannan. To kaga shi dan Hadejan abin da ya faɗi kenan, ce sam'an wa ta'at. Kun gane ni? To dawowa kan magana ka, ya manta da aya, na san kana so ke da na manta da aya ko? A wancan na yi maku bayani, kila wanda ya zama Daga nan sai mu je abu na gaba nake jin. Ya manta aya. Wato in suka rasa me za su ce, kun gane abin da nake nufi? To wannan ya manta aya misali ɗaya ne na baku. Na in sun rasa me za su ce, me suke cewa? Sai su ga kamar wai sun zo da muƙabil, sun zo da raddi. To banda wannan masu faɗin abubuwa.